Bayanai da shi na ta neme shi ya yi zina da ita ya ƙiya. Sun ka kaso da gudu ita da shi, ita tana son ta kammai sai ya yi zina da ita da ƙarfi, shi kuma yana son ya tsere. Ko da an ka zo sun kai kicibis da mijinta da kuma wani cikin ‘yan uwan Yusuf a cikin ‘yan uwanta. Sai kawai ta yi sauri fada ta ce ma mijin nata, mi a hukunci wanda ya nemi ya yi zina da matarka? Abin da ta yi ƙoƙarin magana kenan. Kaga ta laulaye Yusuf. Haka nan mata suke. Kan bai da kanka wani sahuhu, haka za su rinka ma, za su rinka jirkice ka kamin ka ahama. Malam, kowa ya kare da matsalarka, kowa ya gano kai mijin hajiya ne. Duk abin da za a yi unguwa, wala ba za a kira ka ba. Harkar dattijawa, wala ba a kira ka. Sai an kare ka ji labari. Ba ka sani, ana nan ana yawo da kai, ana ta yama ɗiɗin ka cikin gwace, kai wani ai da wance ta ce kaza shi ake yi. Da an yi kaza, saurara ake. Mata makircin su da kilin bibin su yawa gare, da ubanka sai ta haɗa ka, da uwarka sai ta haɗa ka, balle wani aboki ko kani ko wa ko ɗanka, sai ka zamo very current and sharp. Kaga suna zuwa, tana ganin da ya hukunci wanda ya kaza, kuma sai ta ce ni ban ga hukunci ba illa a kai shi gidan yari. Ta yi sauri kuma ta yanke. To ke ka magana kuma ke ka yanke hukunci, akwai wani abu kenan. Kaga kenan akwai wata magana ƙasa, akwai wani abu. To kaga daga nan tana nuna mai gidanta kenan ya tsaya ya bincike. To shine faɗaɗa bayan ta nuna wannan magana, shi kuma bayan ta wannan magana sai ce a hiya rawadatni an nafsi, ita ta neme ni, ni ban neme ta. To sai an kai daidai wanda azzaune sai ya ce ma shi mijinta, ya ce a dibi riga ta in dai daga batacce ce haka ne ta yi gaskiya, shi yan neme ta wurin kiki kiki ta ije shi a yi kaza ta kece mai gaban riga. Fama ka kaga ayin gaba da gaba nan ka kecewa. Ya ce amma an ga riga ta kece baya, ƙarya take, shi ke gaskiya. Ita tan ne mai garin ya tsere ne ta ja ya ja, kaga rigan ta ji ruwa za ta yi dariya. Kuma radda an ka diba sai an kaga kawai riga ta kece baya. Kajin da Allah ya dashi saboda gaskiyar da aka gare. Kaga wanga garashi yana kula da abin da ake yi, tana magana kaza ce ga abin da za a yi kawai. Saboda kaga akwai abin da haka ne, duk inda an kai gaba da gaba to gaba ka samu matsala. Ba a cewa na shaƙe ka, ka shaƙan mun yage yage, kuma a zo a dibi rigar ka ta kece nan baya har ƙasa. Ka ce na shaƙe ka, ka shaƙan na kece ma riga, ba gaskiya ba ne. In dai haka ne to ya kamata ta kece gaba ba baya ba. To shine faɗaɗa bayan an yi wannan sai aka gano ga abin da annan mijinta ce, to ki je ki kaza, ki je ki nemi ubangijin ki tuba, ki nemi kaza, innaki kunti minal khati'in, lalle kina cikin masu kuskure, wanga abu da kika yi ba daidai ba ne. Ka ji gaskiya, mai mulki ne ko ka ce minista ko ka ce kaza kaza da sauransu, amma yana jin ga daidai mata ce ba ta da gaskiya, ce ki je ki kaza. Bai tsaya ya mu wannan ya kuce shi ba, ya ce kai da Allah saurara, wagga ka neman wanga, wa yaron da na ɗauko yana bawa. To haka ake son ka zama, ka rinka saurare, ka gano inda an kai to da kakka je ka zauna mace tana sa ma hijabi cikin ɗaki tana gaya ma abin da ta ga dama, tana tsara ka, ka zo kawai ka hawa. Wallahi ko da zaka lura kowa ya wace ya baka da matarka. Shikenan an kare da matsalarka. Duk da ɗiya an gare ka ba mai da ta aure, da motsa ce ɗiyan mace ce, ka rabu da ita. Da ka kawo ta gidan nan za ku samu matsala. Mata uwarta ka faɗin abin da za a yi, ba babanta ba. Sai an yi an kare unguwa labari da ka ce muna sanar da kai za a yi kaza, don ba a mitin da kai da an yi za ka faɗa wa matarka ga abin da aka yi. Daga baya kamin a yi abin da ake yi ta yi yama ɗiɗi ga waɗanda take so ko ƴan uwanta ko kaza, shikenan. To ba a yi haka. Mutum ya rinka lura ƙwarai da gaske, mata matsala gare su ƙwarai, suna da alkhairai da yawa kuma suna da matsala. To shine da wannan abin ya faru, shikenan dada an ka ci gaba da zama, sai labari yayya a birnin Misira, nan na cikin Afirka ta mu an kai. Labari ya yaɗu, mata ana ce musu kai imra'atul azizi turawidu fataha an nafsi. Mata shugaba ta nemi yaron gidanta, houseboy nata, ya zo ya yi zina da ita. Kowa sai ya ji abin da ake yi. Kadiba da mutum nawa an kai matsala? Mutum huɗu an kai matsala. Ita da shi da wannan da kuma shi wanda ya yi alƙalanci.
Amma kamin ka ce kwabo, labari ya yaɗu, kowa ya ji abin da ake yi. Saboda me? Haka halin mutane yake. Abin da ka ji iya.